Ai an ka ce jin daɗin dambe.
Amma maganar jin daɗin dambe a yanzu dai wanga tenuwa da muke ciki a yanzu.
Malam Abbas, duk ɗan dambe akwai garin da ya fi jin daɗi.
Ai in an ka ce jin daɗi, ai magana ta riga ta ƙare.
In aka sa dambe ko da kuɗi ko ba da kuɗi ba ma, akan mutanen ka za ka iya zuwa garin ka buga dambe.
Yawwa, ko kuma alkhairi.
To gaskiya tun da in dai wannan ne, Isheri ƙarshe ce.
Isheri kara.
Ƙwarai kuwa.
Can ne ka fi jin daɗi fiye da kowane gari.
Ita dai Isheri a yanzu wanga lokaci, ita Isheri ƙarshe ce bisa ga ko'ina.
Shagon Idi, a ɓangaren dambe an daɗe ana gwagwarmaya. A ɓangaren dambe, a wani irin ci gaba ka samu ga harkar dambe a duk lokacin, tun daga lokacin da ake buga har zuwa yanzu?
Gaskiya Ka san ita a rayuwa ta duniya, ka san shi Allah kowa da irin matakin da Allah ya ɗauka ya ɗora shi.
Na san ba za a rasa ba. Gaskiya ne.
Wani Allah ya yi shi mai ƙarfi, wani Allah ya yi shi mara ƙarfi. Ni dai Allah ya yi ni ba mai ƙarfi ba ne, amma menene, a harkar dambe gwargwado iya gwargwado na samu abubuwa a harkar dambe gwargwado waɗanda na taimaka ma
An gode Allah.
Sai mu cika da wuri.
a harkar dambe.
Shagon Idi, lokacin ku an taɓa sa ma mota ko mashin ko kuɗi a dambe ka je ka buga dambe da kai da wani?
Eh to, gaskiya a lokacin da muke wannan mamu maganan ka a kawo mota ko a sa mashin ko a sa wani abin ga duk ba su wannan.
A lokacin ku ne kawai neman suna ne ba neman kuɗi ba.
Duka wannan dai mu dai Lokacin nan in ka ga ɗan dambe ya hito, kai mu fa babban baƙin ciki yau ka ji an ce wani a tsaye ga hili bai faɗi ba. Mu shi ne babban baƙin ciki kawai in dai Maganan dambe maganan suna ne.
Lokacin nan dai kawai zai suna kuke nema ba kuɗi kuke nema ba.
Kai dai kada ka zo ga gidan dambe ka ji an ce wani ya gagara. Ga lokacin nan to tsakani da Allah da Annabi a lokacin dai a harkar dambe to ni dai har shirka ina yi.
Don ka cimma burinka.
Dan menene a shirka? Duk abin da za ka yi baka sa in Allah ya so ba, shirka ce.
Kamar ya kenan?
Yawwa. Ka gane ko? Duk abin da za ka yi a rayuwar duniya sai in Allah ya so.
Gaskiya ne.
Amma da yake a lokacin ina wannan wasa, a lokacin tana kai min abokin dambe ko kana gabana ko kana bayana, in dai haka kama ni dambe in mun ka taka da na zo inda abokaina zan ce musu wallahi buge shi zan yi, kuma da na koma buge shi zan yi.
Kuma Allah ya cika ma burinka.
Kuma Allah ya cika min. Kaga wannan shirka ce, tun da ban ce in Allah ya so ba, Allah shi ke yi, amma na cire ban sa Allah ba, kaga na yi shirka. To shi yasa duk lokacin da zan taka dambe, in na taka dambe da mun ka taka da kai, ka juya ka je ka sha ruwa, in ka ga na juya na je wurin abokina ina ce musu ku yi haƙuri, wallahi buge shi zan yi na koma, kuma da na koma bugewa zan yi. In na ce in na tahi da na je ka duba wuri kaza zan bugewa ne, wallahi ba na koyi ne. A lokacin na in na ce wurin nan ina samu ne, saboda tambayar ba ɗaya ba.
Lokaci ba ƙarya ne ba, Shagon Idi.
Ka gani.
Shi yasa ku gurma da ake ce muku kam ake ce muku mayu.
Shi yasa komi ana iya ce muna.
Saboda kaga lokacin da garkuwancin da ya lokaci ne, shi lokacin na minti 2 kuke cewa.
To.
Ya ce minti 2 kawai zai bige mutum.
To ka gani.
Ko minti 2 ɗin na wani lokaci ba su cika sai ga ya bige mutum, wani lokaci kuma suna cika sai ga ya bige mutum.
To shine lokaci, idan Allah ya ara maka lokaci, ƙarya idan ka faɗe ta gaskiya ce, saboda Allah ya ara maka lokaci, ya baka dama a lokacin kai duk abin da ka ga dama, ya baka dama kai duk abin da ka ga dama, Allah ya ara maka wannan lokaci.
Gaskiya ni
To shi yasa kake ganin abin da duk ka faɗa, in ƙarya ka faɗa a wannan lokaci gaskiya ce. To shi yasa kake ga a wannan lokaci da na taka dambe zan ce ma ka duba wuri kaza zan buge wani, idan har idon ka bai kita ba wurin nan za ka gana buge. In na ce maka in na taka dambe in ce maka wallahi buge shi zan yi, da na ti damben nan ba a turmi biyu ina buge shi. Kaga duk yadda Allah ne, ba yadda na ba ne. Amma menene in na zo ya kamata a ce in Allah ya so, to na cire wannan ban sa ba, kaga na yi shirka.
Allah ya yi kurakurai.
Amin summa amin.
Shagon Idi, a mu koma ɓangaren cin dongoro maɗa, wanda yake gwani ne, ya riga ya gwagwarmaya shi ma a lokacin shi ya buwaye kowa a ɓangaren kudu, ɓangaren Jamus ya damu kowa, ya ishi kowa. Waye cin dongoro maɗa ɓangaren gurmaɗa?
To Cindo.
Sannan wace irin rawa ta taka?
Cindo madambaci ne. Kaga Cindo madambaci ne, a duniya ta san da haka, saboda Cindo mutum ne wanda yake mai ƙarfin zuciya a harka ta dambe. Cindo kaga na farko dai Cindo baya tsoron faɗuwa a dambe. Sannan sai in ce maka kaman yadda zuciyata take haka zuciyar Cindo take. Cindo in dai har zai taka dambe, ko da wa Cindo ya taka dambe, shi ma bai kawo faɗuwa a gaba ne, zai kawo bugewa zai. Idan ka samu azdan ga hanya faɗuwa ta same ka, kaga dai kai ba ka kawo ta ba, ta dai kawo ka ne, dan kai ba ka kawo ta ba. To.
To yawanci 'yan damben yanzu zaka iske ɗan dambe ya taka dambe, da ya taka dambe yana nan yana fargaban buge shi za a yi, to ko yana da nasara bai da ita. To Cindo in ya taka dambe guda ɗaya ne.
Ko shi buge ko a buge shi.
Ko shi buge ne ko a buge, amma ya hi kawo ya buge a zuciyar shi. Shi yasa kaga ko lokacin da Allah ya sa suka yi dambe da ƙugiya, da yake abu ne in Allah ya riga ya kaddarta abu Babu makawa, kuma babu wanda ya sai ya kauda shi.
ba makawa. Gaskiya ne.
Cindo ya yi dambe da ƙugiya bisa ga lokaci ya yi.
Gaskiya ne.
Amma sai aka ce Cindo ya kashe ƙugiya, to mutane sun manta da Allah. Idan za ku tsaya ku yi tunani da cewar damben Cindo da ƙugiya, idan har za a ce ma Cindo damben gafa idan ka yi shi abokin damben ka zai mutu, wallahi Cindo ba zai yi damben
Gaskiya ba zai yi ba, saboda ko don gudun bacin suna.
Yawwa, ba zai yi wannan dambe ba. Amma menene, duka ɗan dambe kowaye shi ya taka dambe, za ka ga akwai wannan ƙuduri a zuciyar shi na ya buge abokin damben shi. Bugewan wani irin bugewa yake son yi mai, shi dai ya sani a zuciyar shi. Kai a 'yan dambe ina gani na bambanta ma a 'yan dambe. Dan menene bambantar da ni? Ni zaka ga na taka dambe da ɗan dambe, ko ɗan kallo ko ɗan dambe, ba wanda ke ganin ɓacin raina.
Gaskiya ne.
Idan na taka dambe, dambe nake yi ina dariya, amma me a cikin ciki na baka sani ba. Amma 'yan kallo kowa dai ya san dariya nake yi, dariya ta mita baka sani ba. Lokacin da zan cika aiki, in cika muku aiki, kuna ganin ina dariya, kuma zan cika muku aiki kuma in kalle ku in yi dariya in yi gaba. Ka gani? To shi Cindo babu irin wannan far'a ce a zuciya. Cindo in ya taka dambe ne kamar yayi kuka haka zuciya take. Yanzu yanzu shi ya yi yanzu yanzu ya aikata abu a wuce wurin. Shi yasa har muna mai inkiya, ni ne nike mai inkiya, ina kira mai kahiri na sarkin Bargo.
Gaskiya ne. Shi ma a kirarin shi ina ji yana magana Bargo nan.
Yawwa. Kahiri na sarkin Bargo, Cindo Babarge ne. Shi yasa.
A Shagon Idi, tambayar mu ta gaba. A kahin kusan za a iya cewa ɓangaren ku na Gurmaɗa, Garkuwan Cindo shine ya fara riƙa sarautar sarki, sarkin dambe. Ko akwai wanda ya riga shi?
Haka ne.
A kahin Garkuwan Cindo ya riƙa sarautar sarkin dambe, a lokacin nan Kudawa da Jama suna faɗin ai Gurmaɗa ba za su taɓa sarkin dambe ba saboda hasarar junan su suke yi, ba za su taɓa sarkin dambe ba. So kuma shi Allah da ke gafurur rahimu ne. Duk abin da kaga ya faru dama Allah ya riga ya rubuta shi tun can, tun ranar halitta. To kuma ga Garkuwan Cindo, duk da hasar junan ku da aka cewa kuna yi, Kudawa suna faɗi, Jama suna faɗi, to amma gashi Allah ya yi sarautar za a yi, kusan Garkuwa ya yi, Dogon Kyallu ya yi, Dogo Mai Takwasara ya yi.
Alhamdulillah.
To a ɓangaren Gurmaɗa, bayan hasadar da aka cewa kuna wa junanku, shin me ye gaskiyar maganar nan da ake ta faɗi a duniya?
Kaga ita maganar wai hasada, idan sun ce ma Gurmaɗa suna hasada wa junansu, idan za ka tsaya ka yi bincike, ai hasada ba ta Gurmaɗa ba ce, tasu ce Jamus da Kudawa su ne ke hasada.
Na'am.
Amma yau Gurmaɗa da shi da Gurmaɗa da Gurmaɗa da Gurmaɗa, kai ko da faɗa suka yi, suka yi dambe, in dai aka shigo gidan dambe ba wata magana hasada ko wani abin ga. Idan ka ga an ka taka dambe, wannan ma da sun kai faɗan sun kai faɗa, za ka ji yana zuwa yana ba shi shawara yadda zai yi ci gaba.
Na sha gani sosai kuwa.
Menene hasada daga ciki? Kaga babu. Amma yau idan ka tsaya ka duba, idan aka ce maka gasa ce Jamus ko Kudu, idan za ta tunkaro, Jamus bai son Jamus ya kai, Bakude bai son Bakude ya kai.
Kuma wannan kallon aka yi muku.
To mu ɗaukar da suka yi mana ke, ai ka san wanda yake, ka san wanda mai kwaɗayi an ci shi ya san gidan mai rowa.
Gaskiya.
To kaga mu ba mai da wannan a zuciyarmu. Mu fa abin da mun ka aje ɓangaren mu dai, abin da yasa kake ganin ana ganin haka Gurmaɗa, ko su ce ba a sarauta, ko su ce mene, Gurmaɗa yawa ne da mu. Muna da yawa. Saboda Gurmaɗa gwani bai taɓa ƙarewa a cikin Gurmaɗa. Sannan safotar Gurmaɗa ta bambanta da safotar Jamus da Kudu. Duk da na gaya maka cewa da Jamus da Kudu da Gurmaɗa ne duk safota na ne.
Gaskiya ne.
To amma sun bambanta. A Jamus idan za ta hidda gwani guda take hiddawa. Ka fahimce ni? In za ta hidda gwani guda take hiddawa.
A ɓangaren Jamus kenan?
Ɓangaren Jamus.
A to su ai sun ce ko shi Jamus ba a rasa gwani.
Idan Yanzu waye suke kuri gwanin su?
Gwanne ma suke cewa. A'a, gwannan su dai ai ba gwani guda gare su ba.
Jamus in za ta hidda gwani guda take hiddawa.
Eh.
Haka zalika
Kan mai haka kai Shagon Idi. Jamus in za su hidda gwani da yawa suke hissuwa, don su suna wannan alfahari, suna wannan bugun gaban cewa su ba su gwani guda.
Wannan haɗi ne sun kai.
To.